So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da saurari, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Siyasar Mu a Yau tare da ni M Sardauna. Kamar yadda kuka sani, shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke leƙawa lungu da sako domin ya zaƙulo maku wata shahararru hararru ko kuma wanda ke da ra'ayin shiga siyasa. A yau ma dai ta kai mu mun ɗauko wani bawan Allah da ke hidimar siyasa. Bayan siyasa ma dai yana da kasuwancin da yake taɓawa, amma an ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Za mu so ka gabatar ma da masu kallo sunanka.
So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, da farko dai zan gode ma Allah da ya kawo ni wannan kafar sadarwa mai albarka mai suna Voice of Katsina. So, da farko sunana Comrade Umar Muhammad Kabir UK, wanda mafi yawancin mutane sun fi sani da UK Media. So ni dai daman ina gwagwarmayar siyasa, ba tun yanzu na fara gwagwarmayar siyasa ba gaskiya.
Gaskiya ne. So masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka, kama daga inda aka haife ka, tasowarka da zuwa girman ka da har yanzu.
So dai inda aka haife ni, ni an haife ni a ƙaramar hukumar Katsina, an haife ni a Gwangwan, inda ake kira da Yar Aduwa.
Gwangwan kenan.
Nan aka haife ni, yawwa. Saboda amma mun yi relocating daga Yar Aduwa mun koma bayan Maryama a Jiyar Kwado. So kuma a yanzu dai can muke rayuwa.
Gaskiya ne.
Da iyayena.
So yanzu wani mataki kake a siyasa, kuma me ya ja ra'ayinka ka shiga harkar siyasa?
To, M Sardauna, ka yi tambaya mai muhimmanci. Saboda duk wanda ya tambaye ka matakin da kake a abubuwan da kake gudanarwa, abu ne na jin daɗi, sannan za ka ji daɗin yadda za ka yi introducing ɗin shi saboda muhimmancin shi. So matakin da nake dai a siyasa ba wani mataki ba ne a ɓoye, mataki ne wanda kowa na gani, kai kanka kana gani dai.
Gaskiya ne.
So al'ummar da ke yawo a social media ma suna ganin matakin da nake da shi a siyasa. Ba sai na fito na ce ga matakin da nake ba ko ni ne ko ni.
Amma ai ya kamata a ce masu kallo sun san matakin da kake a siyasa.
Ito ai sanin matakin da nake a siyasa ba wani abu ba ne a ɓoye.
Eh, to ka gaya wa masu kallo. Ai an ce waƙa mai ita a bakin
kamar da kowa ya ce min UK Media, UK Media, to wannan shi da asalin sunan da nake gwagwarmaya da shi a matakin siyasa.
Wace kai dan gwagwarmaya ne ta fannin social media kenan.
Eh, to gaskiya inda kana wulgawa a manhajoji daban-daban, ɗauka daga TikTok, YouTube, Facebook, kai har Twitter ma za ka iya ganya, saboda duk ina wulgawa.
Gaskiya ne.
Ka san ita kuma aka ce ma an maka laƙani da wani abu, an ce UK Media. To ni suna dai Umar Kabir, mafi yawancin mutane suna kira da Umar Kabir, amma ainihin suna Umar Muhammad Kabir. Shi kuma UK da ake cewa UK Media, to ita media na same ta ne tun ina comradeship, ina gwagwarmayar comradeship na makaranta. Ina posting, ina abubuwa dai, kai da dai ba dan wani abu in faɗi wani abu mutane suna nan cewa ini ma na ɗan yi cakwaki a baya.
Ai ka gaya masu duk ba wani abu ne.
To tun ina harkar waƙa, wasu mutane suna ce min UK Media, UK Media, har na zo na tsinduma a cikin gwagwarmayar siyasa ana kira da UK Media.
Gaskiya ne.
Amma mukami a siyasa dai ba zan ce babu mukami a siyasa ba, saboda duk waɗanda suke yawan yi min magana suna ɗauka ta dai a matsayin kamar mai taimaka mu ko mai girma gwamna ko mai taimaka mu mai girma chairman ɗin.
Special advisor kenan.
Ito a ban kai ba gaskiya. Ana dai hanya insha Allah, muna fata.
So me ya ja ra'ayinka aka shiga harkar siyasa?
Eh, to gaskiya a matsayina na matashi, domin ina iya bugun gaba in ce duk matashin da bai shiga harkar siyasa ba, gaskiya he left behind, saboda a matsayinka na matashi Sosai ma.
Ya baya da ƙura kenan.
So da matsayinka na matashi zaka shiga harkar siyasa saboda kana da ambition, kuma shi ambition baya taɓa rolling sai tare da mission. So ni ina da mission.
Yanzu dai a yadda muka fahimce ka, duk wanda bai shiga siyasa ba yana matashi, kamar irin bai san me yake yi ba za mu ce ko?
A no, ba zan ce bai san me yake yi ba. Ka san kowa da irin role model ɗin da yake tafiya da shi. So idan ka ga interest ɗinka a matsayin maka na matashi za ka shiga siyasa, so akwai abin da kake hange za ka zama nan gaba.
Gaskiya ne.
Shine kuma akwai abubuwan da ni zan iya regarding ɗinsu a matsayina na matashi, idan har ban shiga wannan harkar siyasa ba, maybe ba zan yi achieving ɗinsu ba. Wannan shine abin da na sani. Amma in ce wai idan wani matashi bai shiga harkar siyasa ba, no, wannan self interest ɗin shi ne. Akwai maybe dalilin da yasa bai, ka san mutane da suna magana akan siyasa, akwai cin mutunci, akwai me, akwai me. No, duk abin da gani a matakin siyasa kai ka shuka. Ko a zage ka ko a yabe ka, kai ka shuka shi. Idan aka zage ka, kai ka shuka. An aka yabe ka, kai ka shuka shi. Wannan shine.
So muna so mu ji lokacin da ka shiga siyasa, wani jam'iyya ka shiga, kuma yanzu wani jam'iyya kake?
To gaskiya ni ban taɓa wata jam'iyya ba, saboda ban manta tun ina ɗan ƙaramin yaro.
Ok, duk sanda aka yi PDP, aka yi CPC, aka yi Y, duk kai baka yi?
No, lokacin da aka yi PDP aka yi, lokacin ma ban manta ina yaro, CPC nake so.
Ok, Timothy.
So Ah, Ai alƙalami ko?
Eh.
Lokacin ban manta ina ga ana ta ami alƙalamin da bai rubuta ƙarya CP, ka gane ai? To lokacin ni kuma ina matuƙar son waƙa, ina son mutanen da ke cikin jam'iyyar CPC, kuma ai su suka gina jam'iyyar APC. Ko yanzu a gidanmu, ban manta, tun ina ɗan yaro akwai inda na rubuta CPC currently yanzu.
Akwai CP, akwai AP.
Akwai CPC tun lokacin, har yanzu rubutun na Eh, amma na rubuta shi a bango saboda lokacin ina son shi a
Akwai CPC, amma yanzu an canza an koma So har yanzu kana akan APC din ne ko?
Har yanzu ina cikin jam'iyyar APC.
Baka sauya ba.
Ba ja da baya.
Ku ne yan ta mutum, yan amutin APC.
Kashi. Wasu ma haka suna kira dan amanar APC.
Gaskiya ne. So wani irin ƙalubale ka fuskanta a fannin siyasa?
So M Sardauna, ƙalubale dole koma waye kai, inda ka kana gwagwarmayar siyasa, kai kowace ma irin gwagwarmaya ce a rayuwa, dole sai ka facing ƙalubale. Challenges is allowed in no matter how, ko ina kake sai ka fuskanci challenges. So ba bare matakin siyasa, yau kana tare da abokanka, gani yake kana siyasa kana shan wahala, kana wanka ka fita za a ce gatan ya te wahalar banza. Kana posting, mutane za su zage ka a social media, most especially mu social media. In yanzu zaka yi posting, wani abokin ka ma wanda kasancewa duk duniya bai iya taɓa wani abu, shi zaka ji ya zage ka. To can you imagine? To me zaka ce mishi?
Gaskiya.
Kana yi ne saboda rayuwarka, saboda al'ummar da kake tare da su, saboda matasa, saboda yan uwanka ma. Ko dan wannan abin ka shiga siyasa.
Gaskiya ne.
Kuma ƙalubale na fuskanta gaskiya, saboda yawancin tour na je tour daban-daban ta campaign, na shiga unguwanni, na shiga irin ƙauyuka, na fuskanci abubuwa daban-daban, amma secret ne a matsayina na ɗan siyasa yanzu in ce maka wani na fuskanci ƙalubalen zan zo social media an gaya ma al'umma, to ni waye a matsayin siyasa yanzu?
Gaskiya ne.
Ai gaban kawai zan zo in ce wai na samu wani ƙalubale ba wanda wai zan zo in hidi ma duniya, amma duk lokaci na zan hidi insha Allah.
Wannan gaskiya ne. So kowa ya san ka UK kana sana'ar fenti.
Da POP ba?
Da POP.
No.
So su sana'ar fenti da POP, yaushe ka fara shi?
Na fara sana'ar fenti da POP tun ina primary 6.
Ka fara koyo?
Na fara koyan aiki. An fara ba mu aiki, ina da aboki ana ce mai Mustapha. Shi ne Hassan ɗina ma wasu sa'i. In aka gan shi za a gani, in aka gani za a gan shi. Shi ne Hassan ɗina. Tare da mu shi muka fara koyan sana'a. Lokacin ma yana gabana a sana'a gaskiya. So matakin kuma sana'a gaskiya, alhamdulillah, za mu ce babu abin da sana'a POP ba ta yi min ba a duniya.
Gaskiya ne.
Babu. Yanzu ma currently abin da nake ci da ita nake ci, da ita nake sha, ita nake taimaka ma yan uwana.
Gaskiya ne. So me yasa kake kana a siyasa? Me yasa ka zaɓi sana'ar fenti me kwan ka jira aikin gwamnati?
To ai ka san menene ita sana'a, ko ina kake, to kan ba sana'a kake yi ba.
A misali, ai ni kaga ban shiga siyasa ba.
A'a, to ai interest ne. Zai iya zuwa wata rana ka ji kana sha'awar siyasa.
Eh, to shi ne nake so in ji, me yasa baka jira aikin gwamnati ba wannan kana dan siyasa?
Eh, gaskiya tunda nake ni dai na tashi yaro haziki. Bari in gaya ma, tun ma ina yaro ni kaga na ka san garuwa.
Tura ruwa abu sai da ruwa gaba.
To na yi tura ruwa.
Gaskiya ne.
Na yi gwangwan.
Gaskiya ne, kai ba cima da wani ba ne.
A gaskiya ni ai wannan ma akwai wani zuwa da aiki na da shida na ina mugun zafin nema, saboda gaskiya ni bari in gaya ma.
Duk da Hausawa sun ce zafin nema baya kawo samu.
Alhamdulillah, amma mun ga samu. Ka san dalili? Ai duk abin da kake za ka ga nasara. Duk abin da nake a matakin da nake, kai ka san na yi.
Na sani, na sani.
Ta ina muka yi?
Gaskiya ne, makaranta.
To kuma Gwagwarmayar rayuwa, don Allah ne ta cin muka cimma.
Gwagwarmayar rayuwa kuma. Gaskiya ne.
Ni fa ina cewa nasara a mataki, kowane mataki nasara, ko baka samu kuɗi ba, in ji al'umma kana samun goyon bayan al'umma, kana samun mutane, al'umma ma rahama ne fa.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ai ba na faɗi ba ko?
Dama an ce yawan connection ɗinka yawan arzikinka.
To alhamdulillah, ni dai a ƙaramar hukumar Katsina ko jihar Katsina, ka ana iya ce maka duniya za a yi ba ina shiga Nijar ba.
Na sani wannan.
Yau ko yanzu ka ɗaga ka ce UK, ai an san waye ne. To wannan ma nasara ce a matakin aiki.
So ta yaya kake haɗa siyasa da kuma aikin fenti da POP ba tare da ɗaya kawo ma ɗaya cikas ba?
Wallahi zan iya, I can beat my chest, duk aikin da nake yi bai taɓa tsaya akan siyasa ba. Ina da yara, na gode ma Allah, na raini yara ɓangaren aiki wanda yanzu haka suke ci, suna ci da aikin, ba ni suke ma aiki ba, suna ayyukansu.
Gaskiya ne. So irin idan hidimar siyasa ta tashi, kana tura wasu ne su je?
Akwai ƙanne na. To ai yanzu haka ana can ana aiki na taho.
Ok, na fahimta.
Amma mi shi abin da na sani, shi aiki ba a wasa da shi. Ina ba aiki na muhimmanci 100%, kuma in ji ɓangaren aiki ne ba a jin kunya insha Allah. Mun daɗe muna yi ko mutane suna yabawa. Ina jin daɗin in nema babban mutum aiki, za a ga very responsible person zai ban shawara: "UK kana karatu?" Ce ranka da ina karatu. Ban manta akwai wani bawan Allah wanda ina matuƙar alfahari da shi, ya kira ni ina mai aiki, muka sauko muka zanna, yake ce min Small, na ce, "Na amurin kai ɗe, wai aiki kai kake?" Na ce, "A ran kai ɗe, ina abubuwa da yawa." Ka yi karatu? Sun ce mai, "Ranka ina yi karatu." So lokacin 2018, bai ma san na yi gama makaranta 2018 ba. Sun ce mai, "Ranka, ina ma gama karatu yanzu." To Umar, ina baka shawara ka je ka yi joining tertiary saboda ka san rayuwa kaza. Na ce, "Ranka ɗe, wallahi shine min abin da ke gabana yanzu." Na tashi zan je in cika tertiary institution, na je na same shi, na ce, "Ranka ɗe, kaji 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 kaji, gashi ina so in yi joining makaranta, ina neman shawara da gudunmawa da addu'a." Ya anshi admission ɗina, ya ma addu'a, har ya dan ya hawa wani abu account na ce.
Abin da dai kai kake na ina sani mutum.
A no.
A ba a je a san kuɗi ne da.
Duk babban mutum ka ba shi girman shi.
Eh, amma dai ba
Ko girma na kai yanzu a matsayin ka na kaga ai kamar dai abokin ka ne ko?
Abokina ne ma kai.
Abin da ban iya yi ma saboda girman ka.
Eh, dama.
Zan mutunta ka, zan baka girman ka a matsayina na yaro, amma kuma abokin ka. Kaya ne duk irin wannan abun dole sai ka mutunta mutum ai da girman shi da iya capacity. Ka san capacity, ka san gane capacity ba a matakin siyasa. Ni babu ruwana kowa ka in dai ka fi ni, wallahi sai na duka na baka girman ka da duk abin da ya kamata matakin girmamawa.
So yanzu bari mu je tambaya ta gaba. Yanzu kowane ɗan siyasa ko kuma ce masu ra'ayin siyasa, kana ganin masu aikin yi irin na gwamnati ko na kasuwancin yau da kullum ya kamata a ce suna siyasa ko?
Na'am. Suna siyasa? Ok.
Mai aikin gwamnati ko irin masu sana'a kamar mu dai masu sana'a.
Kamar yadda na ƙara gaya maka, ita siyasa is allowed to everybody. Kowaye kai yanzu ba sana'a ko me wata an tambaye ka, mai girma gwamna bai sana'a?
A ni ba za a iya sanin sana'a mai girma
Baka ji me ce ba? Idan muka je Musawa, sai su aje siyasa sana'ar su, sai mu zo mu siyasa. In muka gama siyasa, sai su koma sana'ar su. In muka tashi ne musu kuma su shiga siyasa.
Sai ka gaya masu kallon sana'a yake ne.
Kuma A no, ai ta rayuwa ba abin da zaka ce za ka zo ka yi kan wani. Kaga shi jagora ne, kuma shi mai gidana ne. Ka gane, akwai matakin da ba kowa sai ka haɗe mashi ba, amma ka san yana sana'a, ko ba haka ba ne ba? Ai shi ya ce mu je mu sana'a. To duk wanda ya baka shawara ka je ka sana'a, to ai ka san ko bai rasa ta.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
To ta wata hanya kake taimakawa matasa ta fuskar sana'a ko wayar da kai?
To ka ce ta wace hanya nake taimaka ma matasa? Wai hanyar ma da nake taimaka matasa, shi yasa nake son ƙara samun wani opportunity, shi yasa na tsaya takarar youth leader Katsina Local Government a jam'iyyar APC.
Youth leader.
Na'am. Saboda in ƙara jawo matasa, in ƙara wayan masu da kai ta ɓangaren abubuwa daban-daban, a matakin siyasa ne, a matakin yin sana'a, a matakin mu'amala da al'umma, a matakin gwagwarmaya. Ka gane? To duk wani abu ne wanda ni na so ne Allah ba wai ina so Allah ya ban wannan opportunity.
Yanzu babu damar da kake wayar masa da kai?
Ina da su da yawa.
To ai hanya za ka ga.
To, masu kallo na, an buƙaci in ga muku ta da nake taimakawa matasa ɓangaren sana'a, ɓangaren siyasa, ɓangaren Da wayar da kai ta ɓangaren rayuwa daban-daban.
Ta wayar da kansu dai.
Na farko, in za ka yi siyasa, dole sai kai haƙuri a matsayinka na matashi. Wanda kake yi ma hidima a matakin siyasa, ka tuna ya sha wahalar siyasa, ya sha gwagwarmaya. In ya faɗa ma tun daga lokacin da ya fara siyasa zuwa yanzu, abin lissafi ne mai tsawo. Ba ɗaya kenan. Kuma idan ka tsaya ka lura da cewa ba kai kaɗai ba ne ke tare da shi, akwai al'umma daban-daban. Kuma kun san an ce daman cin gari da ruwa sai Allah. Ko da ya yake so ya wani abin, wani abin yana iya hana shi, amma san nashi na cikin ranka, babu abin da zai iya maka. Ko ito akwai wanda ke ganin cewa kamar rashin ƙauna ne ko rashin goyon baya, duk ba shi ba ne ba. Da matsayin ka na dan gwagwarmaya, dole sai ka haƙuri, be strong, tight your belt, whatever you are going to do, ka sani cewa wata rana sai labari, kai ma za ka iya zama jagora, za ka iya zama shugaba. Ka sani akwai inda za ka shugabanta, akwai inda za su yi ma wahala. Ka sani cewa idan lokacin baka biya su bashin da suka yi ma ba, kai ma fa akwai abin da za a yi ma. To shi sa nake so matasa mu gane cewa harkar gwagwarmayar siyasa wani abu ne wanda it have a very long journey. Idan Allah ya sa ya zama short journey, ka gode ma Allah. In kuma ya ɗauki long journey, dan ma ka gode ma Allah. Wannan shine ɓangaren ka ce ma siyasa ko? To sai kuma ɓangaren sana'a. Wallahi kalubalen matasa a siyasa, sana'a ɗaya ce: rashin haƙuri. Yau kana matsayin babba, gani kake ba za ka iya zuwa ƙaramin yaro ya koya ma sana'a ba, ba za ka iya haƙuri da ƙalubale ba. Ka san yadda aiki yake yanzu, ba wai za a ce ba kuɗi ba ko kuma a ce ba aiki, abubuwa ne sun
Wasu na ganin kamar ma irin girman kai ne.
Ko girman kai a matsayin matashi ina
aiki. Ka wuce wannan, kai babban yaro ne, kai celebrity ne.
To celebrity, ka taɓa ganin ka zama celebrity ba kuɗi?
Akwai ma alaƙa to.
Kuma sana'ar nan ita ce capital.
Gaskiya ne wannan.
Ina ba matasa shawara, dan Allah mu riƙe sana'a. Yadda mai girma gwamna ya ce lokacin siyasa a zo a yi siyasa, lokacin sana'a a koma a yi sana'a. In an zo an buga gaggar siyasa, To ka ban ma yaranka kayan sana'a.
Kai to.
Ka dinga monitoring, amma ai ba a saka mu yaron sana'a, sai ka dinga monitoring kai ya site ɗin nan, an gama rihe wannan falon, an yi rako mai kyau.
Gaskiya ne.
To dan Allah ya ƙoƙari da Allah a yi aikin a yaba shi, ka gane? Sannan kuma ɓangaren gwagwarmaya, to dama ai wannan kasan duk matashi sun To wannan shine.
A dama matasa sun san gwagwarmaya. So kana da wani shiri na koyar ma matasa sana'ar fenti?
Ba ma sana'ar fenti kaɗai ba, ka dinga buga min sana'ar POP.
To, sana'ar fenti.
Kace capital, ina POP, ina fenti, ina screening, ina very ni.
Eh, ai misali in muka ce fenti gaba ɗaya, mun haɗa gaba ɗaya.
To ka occupying din su kai kai a ɗan gari ne.
Eh, an haɗa su gaba ɗaya.
Ni gaskiya alhamdulillah.
Kana da wani shiri da kake shirya?
Shirin da nake shi san ka bani mana. Shirin da nake yi na taimakawa matasa ɓangaren sana'a, wallahi tallahi ba zan yi rantsuwa ba, saboda ba abin da zaka rantsuwa da shi tunda ake ba Allah ba ne ba. Za ka yi addu'a, Allah yana kallon zuciyarka.
Kana da shi?
Ina da shi.
To, ta wace hanya?
Ka ga na ɗaya, idan ɓangaren karatu ne, ɓangaren sana'a, daman dai su ne main abubuwa ai ko?
Eh, na'am.
Karatu, sana'a.
Sana'a, eh. Sai lafiyar mu.
Sai lafiya. Ai da sai ka samu karatun da sana'a za a yi maganin lafiya. To yanzu sana'a, kaga akwai wani foundation da mai girma gwamnati ke gare shi, Gwara Foundation. Gwara Foundation sun yi matuƙar ƙoƙari ta yadda suke jawo matasa da ma al'umma wurin wayan musu da kai ɓangaren sana'a. Idan ka zo a matsayinka na matashi, ko kana da sana'a ko kana da abu, za su taimaka maka, su tallafa maka. In ma ɓangaren abubuwa ne, yanzu ma suna da wani shiri da suke yi, za a kawo ɓangaren sana'u, za a kawo shi Gwara Foundation, za a taimaka wa matasa. To haka yanzu misali in na samu wannan takarar ta leader, Allah ya sa ni ne, ina da access na ɓangaren Gwagware Foundation. Matasa ko 1000 za a ɗauka a ƙaramar hukumar Katsina, idan na je na kai alfarma, a ban alfarma su mutum 50, za a koya musu sana'a, za a koya musu.
Ok, ta wannan hanyar dai zaka taimake su.
Ɗaya kenan. KYCB duk na mata shiri, mai girma gwamna mata shiri na musamman. Akwai sana'u kala-kala, gyaran takalmi, yin haɗa takalmi, makeup ɓangaren mata, ka san mata suna son makeup, da ɓangaren kitchen catering. To kaga duk wannan opportunity ne. Kana matsayin ka na wanda zaka jagoranci matasa, in ka samu, in ka ji an ce ga wata mahita wanda za a taimaka matasa wurin sana'a, za ka yi ƙoƙari ka je ka kai su a ce dan Allah gashi gashi, daga karamar hukuma kaza kake, kana da matasa kaza kaza, kuma kana da son a taimaka musu, a taimaka musu. Ɓangaren fenti na kuma, insha Allah, in Allah ya ban dama, ka san an ce jagoranci jagoranci ne, ba ka iya sauke jagoranci sai Allah ya sauke mashi.
Dama wannan
shugabanci. In Allah ya ban dama, insha Allah, duk wani matakin da ake kai mutane su je industry su koyi kaza, su je industry su koyi kaza, insha Allah za mu je mu nemi alfarma. Kuma saboda mutunta da ake mu, darajar da ake gani ta ɓangaren sana'ar mu, za a anshe su kuma za a koya musu. Kuma insha Allah sai sun yi, dan ce maka sai sun yi tutiya da mu.
Gaskiya ne.
Alfahari kenan, za su yi alfahari da mu, mun ɗauke su mun kai su, kuma an aishe su, an mutunta su ta dalilin mu da aka ba wannan jagoranci. Wannan ba wani abu ne a ɓoye. Duk wanda ke sana'a zai so ya sawo mu wani yana sana'a. Ni yanzu jin daɗi ne ga matashi ban sana'a. A matsayina na yaro na fuskanci ƙalubale. Ina a matsayina na yaro na je na auna aikin da ya kai kimanin naira miliyan 50 wallahi, amma saboda an gani yaro ne ko ina ganin ba zan iya ba, wallahi ban ji haushi ba. Na gode ma Allah saboda na san cewa i bai zo ba ne, alkhairi na ne. Wallahi an ga yarinta ta da wani mene aka ɗauka aka ba wani, kuma wanda aka ba aikin, wallahi tallahi na koya mai aiki.
To ka gani.
Wallahi da ni da mai gida abokina da nake ga maka mun koya mai aiki, amma fa alhamdu na ji daɗi wanda daga ƙarshe na ne, kuma wanda muke a ministry ɗaya shi aka ba aiki.
Gaskiya ne to.
To kada mu yi ƙoƙarin sauke kanmu a matsayin na masu neman sana'a. A matsayin ka na matashi, ka hito kai sana'a, ka nuna za ka iya siyasa, ka yi ta gwagwarmaya, ka buga ta duk inda ake yi, a je a yi.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
So a ra'ayinka, me gwamnati za su yi don ƙarfafa sana'o'in hannu kamar fenti?
Eh, ina kira ga mai girma gwamna da mai girma jagoran ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Isa Mikael Emi Saude, kamar yadda yake matuƙar ƙoƙari, yana matuƙar jawo matasa, da ƙoƙari ya ƙara ɗan buɗe wa matasa wani ɓangaren fenti ko ɓangaren kamfani na POP, ko kuma ya sa a buɗe, ko kuma ya sa a ɗauki al'umma, ko kuma ai ga KYCB a kai shawara ɗan kaɗai ana so a dinga faɗaɗa ayyukan mai girma gwamna. Don Allah muna so a buɗe wani branch wanda za a koya fenti, kayan screening, kayan POP, wanda za a jawo matasa a saka su ciki su dinga amfana. Wannan shine wanda gwamnati za ta yi ma matashi yanzu, ko ba ma ɓangaren fenti ba, kada in dinga sara ina Ok, to.
Ai a ɓangaren fentin muka yi tambaya. So shikenan, menene burinka na siyasa nan gaba?
Burina?
Eh.
Hai, la ilaha illallah, ka ɗauko ban aiki.
To yanzu ni ba takara nake ba ta Katsina Local Government Youth Leader jam'iyyar APC. Nan tsaya.
A to ai ka gaya masu kallo burin kai sa muka tambaye ka ai.
To, ina da ambition da yawa. Domin ni ba wajen tsaya a matakin takarar youth leader a Katsina Local Government ba. In Allah ya ban sa'a na samu, zan iya nema a gaba, a lokaci na gaba. Zan iya nema wata takarar. In na nemi wata takarar, in Allah ya bani, falillahi alhamdu. In Allah bai bani ba, wanda Allah ya ba sai in goya mashi baya. Ko yanzu a matakin da nake kenan. Ko ban samu wani takarar ba, wanda suke neman Allah ba su zan mara musu baya, duk abin da suka zo da shi, falillahi alhamdu.
Gaskiya.
Amma ina da ambition da yawa a matakin siyasa. Shekara ta nawa a siyasa? Yau duka shekara ta nawa? Ya ina da sauran shekaru. Kuma ya san akwai roles ɗin da zan iya buga a siyasa. Kawai zan tafi gwagwarmaya ne har Allah Ubangiji ya sa lokaci ya zo. Wannan shine.
Ok, mun ga Mun fahimta.
Amma dai ba zan gaya ma standard iya limit, ai ba limit.
Ke kai in kama so samu ne ka mulki duniya.
A'a.
Ok, ban da Ok.
Mulkin duniya sai Allah.
So idan ka samu dama, wani sauyi kake ganin za ka kawo ma al'umma?
Sauyi kala kala.
Misali, faɗi ɗaya kawai mun ce gaba.
Ɗaya?
Eh.
Ko za ka yi ɗan zai zo an jima sai faɗi ma mutum.
Ok.
Ka san wannan sauyi, ka ce sauyi abu ne ka haɗa abubuwa kan bani wuri guda.
So shi kenan. A ina kake ganin kanka nan da shekara 5 ko 10 masu zuwa, in Allah ya sa muna da rai?
Eh, 10. Ita ma kaɗan zan kamar ta pending.
So wace shawara zaka ba wa matasa masu son shiga siyasa ba tare da aikin yi ba?
Su yi haƙuri su kama wata sana'a dan Allah, a fara da ita.
Ok, kada a yadda a shiga siyasa in ba a sana'a.
Dan Allah.
Yanzu misali a ce mutum na da kuɗi, ba zai iya shiga siyasa ba ko da a ce bai da sana'a?
A ta kuɗi ba su zuwa da siyasa, ƙarya ne.
Bai da sana'a.
A kuɗi ba su taɓa zuwa da sana'a.
Misali akwai wanda suka tashi suka samu kuɗin gado.
Mai gidansa ya bin musu.
Eh.
A to wannan ya zo shiga siyasa ma.
Ok, yanzu dai in na fahimci ka, talaka dai kai shiga siyasa in bai da kuɗi.
Akwai wani bawan Allah matakin ƙaramar hukumar Katsina. Shi ne Supervisory Councilor for Works Department, Honorable Abubakar Jafar Dan Ba Maji an Talban da Magara. Wannan bawan Allah yana matuƙar ban goyon baya kan aiki na. Shawara da ta gidan duniyar nan, babu abin da zan yi da ban shawara ba. Idan da zan ina baka lissafin shawarar da ke ban kan matakin sana'a, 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 sai ka riƙe baki. Shi ina ba matasa shawara kan mu fara sana'a siyasa, sai mun fara sana'a.
An samu an tara.
Ban ce ka ko fara ba, ka san ita rayuwa. Kakka zo ka fassara magana ta, ka san social media kana ba sa mutane fiye da dubannai za su ga magana.
Gaskiya ne.
Kamar ya shawara ta gaskiya, a matakin ka na matashi zaka fara gwagwarmayar siyasa, ka samu wani capital ka fara rikewa, saboda zai guiding ɗinka, zai leading ɗinka duk inda kake so ka je mu insha Allah. Saboda shi kanshi wanda kake tafiya da shi a matakin siyasa ko wanda kake goya ma baya, zaka so ka ce ka yi mai abu ta dalilin ka. To kaga ba abin da zaka iya mai in baka da capital. Wannan shine shawara ta a matakin.
Gaskiya ne. So me kake so al'umma su sani game da kai?
Ina so
Wanda ba kowa ya sani ba.
A to, ɓangaren
Bangaren komai wanda ne personal abinka ne kake so duniya ta sani.
Personal, na tsaya takara. Ina da ambition a takara. Ina da ambition a matakin siyasa. Kuma ina sana'a. Ina da ambition a matakin sana'a. Wannan shi nake so al'umma sani.
Su sani.
Na'am.
Ka ƙara gaya musu.
Al'umma ku sani cewa ina da capital. Capital ina shine aiki na. Kuma ba da abin da nake tutiya da shi sai sana'ata. Kuma siyasa, ina da ambition da yawa da nake so in cimma a matakin siyasa, amma kuma dole sai na dinga goyawa da wannan sana'a, ita ta yi min komai, ka gane?
Gaskiya ne.
Ita ma take cikin yi min komai.
Gaskiya ne. So
Ba wai zan ce jagorori na ba su yi min komai ba, ƙarya nake in yi wannan magana wallahi.
Ok, na fahimce ka. Yanzu kafin mu je ga tambaya ta ƙarshe, ina so ka gaya mana, shin baka da wani ubangida wanda ya kama hannunka ya saka cikin siyasa?
Ubangida? Kai, la ilaha illallah. Kai mun tambaya mai harshen nan.
Eh, misali wai.
Ba zan ce ma babu ba.
A faɗar shi wanda ya saka siyasa.
A'a, ita ma abin ta pending.
A ba za a bar ta pending.
Ka san akwai wani abu a tafiyar siyasa.
Daga ita za mu rufe ne.
Akwai wani abu a tafiyar siyasa. Ba za ka ce wani specific person.
Misali wanda ya kama hannunka ya kai ka siyasa.
Wanda ake gani na a ko'ina.
Wanda dai ya saka harkar siyasa.
Wanda ake gani na a ko'ina a matakin siyasa.
Wata ba ma dai ka ga.
Ka san kana gani da mai girma gwamna, kana
Wannan ni duk ba shi bane. Ba shi ba ne lissafi na.
Ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Katsina. Kana gani da yawancin supervisory councilors.
Mutum ɗaya wanda ya kama hannunka ya saka hidimai.
Kai. Siyasar makaranta ta jami.
Ni suna wanda ya saka na san cikin science.
Amma wannan magana
Amma wannan magana, so mutum biyu zaka zaɓi mutum ɗaya.
Na'am.
Da mai girma gwamnan jihar Katsina.
Na'am.
Da Honorable Isa Miqdad. Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya?
Eh.
A'a, aban ina so aban abu guda biyu.
Da aka ji.
Zan zaɓi mutum ɗaya, yes, confirm zan zaɓi mutum biyu.
Eh. A ɗaya zaka zaɓa.
Mutum ɗaya.
Yawa.
Amma to a maida shi matakin ƙaramar hukuma da jiha.
A ai mu wanda muka ga kafa irin kusanci da shi muke so mu gani.
Kusanci na? Na fi kusanci.
Mutum ɗaya zaka ɗauka, ba wai kafi kusanci ba. Mutum ɗaya, gwamna, mai girma gwamna ko Honorable Isa Miqdad.
To Honorable Isa Miqdad AD Saure.
Chairman ɗin ƙaramar hukumar.
Ka aje mai girma gwamna gehe.
Ai, duk Na'am.
Ka ɗauke shi, tsaya. Kawai ka aje mai girma gwamna gehe, ka ɗauke shi.
Ai duk inda zaka tafi.
So halayyar shi guda uku.
Ina zuwa, duk inda zaka tafi a
Ba ruwana da wannan, bai kada ka yi da wannan, ai mun riga mun yi da kai dama.
Ka san akwai me zaka ji, ka san Ba a tafiya a manta da mahaifa.
Za ka kare kanka ne yanzu. Eh, mun ji.
In ka ce yanzu in ga Na'am.
Na yadda masu kallo ma sun fahimce ka. Halayyar shi guda uku.
Halayyar shi mutumin kirki ne.
A guda uku zaka faɗi, kowa ma mutumin kirki ne.
Jajirtacce ne.
Biyu.
Mutumin kirki ne.
A ka ƙara, mutumin kirki ne.
Okay.
Halayyar shi guda uku.
Halayya, wai halayyu?
Eh, irin halin shi, eh.
A ka ɗauki bi mana.
A ba uku, ai kowa na so ya ji uku ne.
In ka ce in gama, zan gama, zan iya cika ma littafi.
Eh, ya haƙuri, uku kawai zaka faɗi ƙwarara.
Na ɗaya ne, mutumin kirki ne.
Ɗaya, ɗaya.
Jajirtacce ne.
Biyu.
Kuma yana matuƙar son ya ga ci gaban ƙaramar hukumar Katsina da ma duniya baki ɗaya, saboda ka san shine digital media, digital chairman a kaf Najeriya, shine digital Najeriya, shine digital chairman.
Gaskiya ne.
Kaga wani abu ne wanda an soma Najeriya yanci an so mata, ba wai ƙaramar hukuma ko jiha ko na to ga jajirtacce ne, fitacce ne a cikin duniya ma. Kaga wannan
Gaskiya ne. So a ƙarshe, wani sako kake da shi wanda zaka aika wa al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya?
Al'ummar jihar Katsina da Najeriya, daman dai Najeriya mai da mai gida jagora Tinubu, jagora.
Eh,
So ina so mutane su gane 2027 mu da mun ce APC top to bottom. Kaga an ce top to bottom, daga sama a ƙasa. To a matakin siyasa, abin nan ce ma Najeriya, ina mai roƙonku da lallasan murya da mutuntawa da ku zaɓi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed a matsayin shugaban ƙasa 2027.
Bola Ahmed Tinubu Shi ya ce a zaɓe shi, eh.
A ni ma gashi na faɗi, a na faɗi ai.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina kira ga
APC daga sama har ƙasa dai.
Top to bottom.
Okay,
A zan ƙara da za a ƙara min guda biyu Allah. Ina kira ga al'umma su zaɓi mai girma jagora fitacce mai kamala da sanin al'umma daraja, mai girma.
Ka gaya mana sunan shi.
Zan ga maka, kana ji ai. Mai girma His Excellency, right, mai girma His Excellency Dr. Dikko Umar Radda, PhD CON, ina ƙara ma da malam.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
So mu je next.
Honorable Isa Michael Emi Saude.
Duk kana so a zaɓe su su koma?
A shi da man a to ai zaɓe ne shi ai. Eh, ana da jiran lokaci insha Allah.
So wani shawara kake da shi wanda zaka ba matasa?
Matasa, 2026 ku zaɓi.
2026 kuma?
Eh, a kaina nake magana. Ba ma asiri mana. 2026 ku zaɓi Comrade Umar Muhammad Kabir UK, ko kuma ku sa a zaɓa, ko ku yi addu'a a zaɓa, ko kuma ku yi addu'a Allah ya sa an kasance a matsayin youth leader Katsina Local Government a jam'iyya mai albarka mai inuwa alheri, jam'iyyar APC.
So gaskiya ne. Yanzu wani fata kake ma gidan TV Voice of Katsina?
Duniya da santa.
Ba kawai ka gaya mana ba.
Ina so, ina fata, ina roƙon Allah Ubangiji sa wannan manhaja, wannan kafar sadarwa ta Voice of Katsina, duniya ta santa kamar yadda aka san manya-manyan manhajoji sadarwa. Ina roƙon Allah Ubangiji ya sa a santa, ya sa ta zama fitatta, ta zama ta ɗaya, ko ba ta zama ta ɗaya ba, ta zama cikin first five a cikin duniya. Ina muku wannan fatan.
Amin ya Allah. So masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirin mu na siyasar mu a yau, tare da babban bakon da muka gayyato a wannan sati.
Comrade Umar Muhammad Kabir UK.
So mun gode sosai, sai wani sati idan Allah ya kai.